Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. A yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka dawo da WhatsApp account ɗinka idan hackers sun ƙwace maka, ma'ana sun sace maka account ɗinka na WhatsApp. Insha Allahumma rabi, in kuka biyo mu cikin wannan bidiyo sau da ƙafa, za ku ga yadda za ku dawo da WhatsApp ɗinku ko da ko hackers ɗin nan, ɓarayin nan da suka sace maka account ɗinka na WhatsApp, sun canza nambar wayarka, sun canza password, sun kuma canza wannan, sun kuma sanya two step verification code a WhatsApp ɗinka. To don ganin yadda bidiyon namu zai kasance, sai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
lokaci ba. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka dawo da WhatsApp account ɗinka idan ɓarayin account na WhatsApp sun sace maka account. Ma'ana idan hackers sun riga sun yi hacking ɗin account ɗinka na WhatsApp, sun sace shi. Sau da dama akan fuskanci wannan matsalolin, za ka ga an ƙwace wa mutum account ɗinsa na WhatsApp, ka ga ana bin dukkanin abokanansa ko kuma dukkanin wasu waɗanda yake yin chatting da su a cikin WhatsApp ɗinsa, ana damfarar mutane kuɗaɗe da sunan kai mai account ɗin na WhatsApp ɗin. Wanda hakan yanzu ya yi ruwan dare, akan ƙwace wa mutane WhatsApp da dama hackers. Kuma da zarar an ce sun ƙwace ma account ɗinka na WhatsApp, babu abin da suke saurin canza sanyawa yadda ko ka yi ƙoƙarin ka dawo da WhatsApp ɗin naka ba zai dawo ba. Shine suna ƙoƙarin su ga sun sanya two step verification code. Da zarar sun canza number ka, sun canza password ɗinka, to abin da suke ƙoƙari su ga sun sanya masa shine su sanya two step verification code. Yadda ko ka tashi ka dawo da shi, to ba zai buɗe ka shiga ciki ka yi abin da kake so ba. Ka yi abin da kake so ba. A taƙaice dai sun riga sun ƙwace shi kenan. To insha Allahumma rabbi, yau zan yi mana bidiyo akan yadda za ka dawo da WhatsApp ɗin naka ko da sun riga sun canza, sun sanya wannan two step verification code ɗin, ma'ana kuma sun canza maka number waya, sun canza password ɗinka cikin sauƙi insha Allahumma rabbi. Da farko, in kana so ka dawo da account ɗinka na WhatsApp, sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo browser ka ta Chrome. To bayan ka lalubo browser ka ta Chrome, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan kamar haka. To kana taɓa wajen searching ɗin nan kamar haka, za ka rubuta WhatsApp. Za ka rubuta WhatsApp support kamar haka a yadda kuka ga na rubuta ɗin nan. To kana rubuta WhatsApp support, zai buɗo ma fuska kamar haka. Gashi nan a zaɓi na farkon nan, sai ka taɓa shi ka shiga, gashi nan contact WhatsApp. To contact WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka, shi ma gashi nan a wannan dai zaɓin na farko shi za ka sake taɓawa ka shiga, gashi nan contact us. To contact us yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka yi sama. Idan ka yi sama nan ɗin nan da aka sa US +1 ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni da yake ɗan Najeriya ne, zan zaɓi ƙasa ta ita ce Najeriya. Kai kuma idan ba ɗan Najeriya ba ne ba, sai ka zaɓi ƙasarka. Sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, gashi nan Najeriya +234 code ɗin Najeriya ɗin. To bayan ka zaɓa a nan, Sai ka sanya nambar wayar ka ɗin, nambar wayar da ka san ka buɗe wannan account ɗin naka na WhatsApp ɗin. To bayan ka gama sanya nambar daga ya ka sake yo sama, idan ka yo sama ga guri na a nan zaɓi na farko gashi na aka ce email address, sai ka sanya email ɗin da ka san ka buɗe wannan account ɗin naka na WhatsApp ɗin da shi. Ma'ana WhatsApp ɗin, Gmail ɗin da ka san ka sanya a WhatsApp ɗin naka, sai ka sanya shi kamar a ce alal misali ni kamar haka. To kana gama sanya, okay. To kana gama sanya shi kamar haka, to sai ka sake yin copying ɗinsa. Bayan ka yi copying ɗinsa kamar haka, sai ka yo sama ga guri na an sa confirm email address, to sai ka sake sanya wannan email ɗin da ka yi copying a nan, sai ka paste. To kana yowa ƙasa kuma gashi nan za su baka zaɓuɓɓuka, wayar da ka san kana yin amfani da ita, to a nan ita za ka zaɓa. Idan Android ce kake amfani da ita, gashi nan zaɓi na farko Android. Idan kuma iPhone ce kake amfani da ita, gashi nan a zaɓi na biyu iPhone. Idan kuma web and desktop kake amfani da ita, ma'ana kwamfuta ce kake amfani da ita, desktop ce ko laptop ce, to sai ka zaɓa, gashi nan shine zaɓi na uku. Idan kuma iShop kake amfani da gashi nan. Idan kuma other ne, ma'ana duk babu, duk ba waɗancan ɗin ba ne, to gashi nan sai ka taɓa wannan zaɓi na ƙarshen shine other. To mu yawancinmu da yake da Android muke amfani, to sai ka taɓa Android kamar haka. Kana taɓa Android za ka ga blue ɗin rubutun ya dawo kan Android. To shi kenan sai ka sake yo sama. Bayan ka yo sama gashi nan za su ce "Please enter your message below", ma'ana ka sanya matsalar ka a nan, ma'ana abin da yake damun ka ko wanne ƙorafi kake da shi kake so ka ga ka tura wa WhatsApp ɗin, ko kuma menene aka yi ma a WhatsApp ɗin, to sai ka sanya. To ni da yake na riga na rubuta shi, yanzu zan na yi copying ɗinsa, yanzu zan yi paste kamar haka. Ka za ku ga abin da na rubuta. To gashi nan abin da na rubuta: "Somebody hacked my WhatsApp and add authentication lock, please help me out." Shi ne abin da na rubuta gashi nan, sai ka rubuta saƙon kamar haka. Kana gama rubutawa sai ka taɓa gashi nan daga ƙasa, gashi guri na aka sa next step, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa next step ɗin nan, insha Allahumma rabbi nan take wannan saƙo zai tafi masu. Gashi nan send question, gashi nan. Nan take wannan saƙo zai tafi zuwa ga wannan kamfani na WhatsApp. To insha Allahumma rabbi a cikin 'yan daƙiƙan lokuta za su dawo ma da reply a kan yadda, ma'ana za su dawo ma da reply na cewar sun an riga an dawo ma da account ɗinka, yanzu za ka iya yin login kai komai ba tare da fuskantar wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ka dawo da dukkanin wani account naka na WhatsApp da ka san haka sun riga sun yi maka hacking. Sun riga sun canza nambar ka, sun canza password ɗinka, kuma sun sanya two step verification code a WhatsApp ɗinka yadda ba za ka iya dawo da shi ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mutum idan ya buɗe WhatsApp ya tabbatar ya ɗora Gmail ɗinsa a kansa, saboda idan hakan ta faru, insha Allahumma rabbi su idan ka tura WhatsApp ƙorafi, abin da za su yi la'akari da shi, ko da sun riga sun canza ita ma kanta Gmail ɗin, kamar idan ya riga ya kasance su kansu kamfanin WhatsApp ɗin sun canza ma Gmail ɗinka da ke kan WhatsApp ɗin naka, to za su yi la'akari da wanne Gmail ne a cikin wannan Gmail guda biyu aka fara ɗora a WhatsApp ɗin. To Gmail ɗin da ya kasance shine na farko, to za su tabbatar da cewar shine naka kai tsaye, kuma nan take za su gyara ma matsalar ka insha Allahumma rabbi, ka dawo da WhatsApp ɗinka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba.
Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.